Wato jiya Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wasu makami wanda ana tunanin cewa plasma weapon ne. Wannan shegen makamin plasma wanda ta fara amfani da shi jiya, wanda ta fara amfani da shi jiya daidai lokacin da ƙasar America suka yi amfani da jirage sama da kusan ƙwaya 100, wato F-35 da F-15 da kuma B-2 bomber, wannan shegen jirgin, wajen ragargazar Jamhuriyar Musulunci a jiya kenan fa. Bayan lokacin da suka yi yunkurin kutsawa, Allah ya ba su nasara ba, to sun so su rikitar da ita dare ɗaya wanda ta kasa gane kanta. Ga na ƙasa nan suna ƙoƙarin sauka, ga jiragen sama nan an sa ta ko ta ina a mata ruwan bamabamai. Wallahi jiya sai ta fitar da irin wannan makamin. Watan shi makamin plasma weapon, wannan shegen makami ne wanda shi haske ne zai fita, duk abin da ya taba to wannan abin sai ya faɗi. Ba wai makami bane wanda za a ce makami ne, bomb ne ko hypersonic ne ko waye, ba shi bane. Shi haske ne, duk inda ya taba. Kuna gani a lokaci ɗaya tana sauke jirgi uku, jirgi huɗu, jirgi biyar a lokaci ɗaya. Wallahi ko kafara ba zan yi mana, Jamhuriyar Musulunci ba za ta yaƙu a gun mutanen nan ba. Jamhuriyar Musulunci bi iznillahi Allah ne ke mata yaƙi, saboda duk yanda suka yi yunkuri ta riga ta dame su. Jama'a, wannan makamin fa a lokaci ɗaya fa zai iya barar da jirgi huɗu, jirgi biyar, jirgi huɗu, jirgi biyar. Kai, idan suna tafiya a tare, in sun kai 10, idan ta haska wannan abun nata fa, idan ya je ya buge shi faɗuwa zai yi. Ba fa makami bane barantana a ce za a kunna shi ya tashi. Wani kalan makami ne, wato plasma weapon, wato wani shegen makami ta fara amfani da shi jiya. Jiya sun so su yi mata da gargazar da ina ganin cewa da Allah ya ba su nasara da sun ƙwace su. Gashi sun shigo ta ƙasa, gashi a bakin boda, ga kuma jirage sama da ƙwaya 100, jiragen da suke ji da su, suke bala'in ji da su, suka fito suka fara amfani da shi. Nan take ta fitar musu da wannan makamin. Wallahi Allah ne yake wannan yaƙin, ba Jamhuriyar Musulunci ba. Saboda haka dai jama'a, kar ku ga muna kawo muku cewa abubuwan nasara ku saba ki ku yi shiru ku yi dariya. Addu'an nan taku ita ce take tasiri fa. Wannan addu'o'in naku su ne suke zuwa suke yakar wa'annan azzaluman fa. Ya ku je ku yi yaƙin da kanku, wannan addu'o'in su ne ake buƙata. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, sako ne daga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, musamman ɗalibai mazauna Najeriya wanda suke University Al-Mustafa International University, wanda suke cikin babban birnin Tehran kenan na ƙasar Iran da kuma sauran garuruwa kenan, wanda suka ce iyayensu a yanzu haka sun tayar da hankali, ana ta famar doko musu waya akan cewa ana nan ana tura gwamnatin Najeriya sako akan ta zo ta kwashe su saboda irin cikin tashin hankalin da suke ciki, inda suka ce su ba sa cikin wani tashin hankali, kuma suna fita karatunsu suna dawowa, ba a tsayar musu karatunsu ba. Sannan su wani labaran ma sai sun gani a wajen mu suke gani, yanda suka san cewa ba a cikin Iran din suke ba. Suna dai jin ƙara ɗaya zuwa biyu, amma wani lokaci ba sa ma tunanin cewa ana yaƙi a wannan ƙasar. Kuma sannan su hankalin su kwance, babu wani tashin hankali da yake damun su, kuma suna gudanar da rayuwarsu. Saboda haka iyaye mazauna Najeriya su kwantar da hankalinsu, suna cikin koshin lafiya. Idan damar hakan ta yi, to za su ji daga bakin su ne, ba wai daga bakin gwamnatin Najeriya ba ko kuma wasu makiya Iran wanda suke so su ɓata musu suna akan cewa gwamnatin Najeriya ta tura jirgi, ta tura waye, suna cikin masifa, ana kashe su, ana kaza. Ƙarya ne, babu wannan. Wannan ɗaliban sun tabbatar da cewa lafiyarsu kalau, kuma suna gudanar da harkokinsu, suna fita suna dawowa, ba su da wani tashin hankali. Musamman mazauna babban makarantar nan, university ɗin nan ta Afirka, ta duniya gabaki ɗaya, Al-Mustafa International University, sun ce wasu ba su san wani tashin hankali ba. Wasu labaran ma ji suke kawai ana faɗa, sai ma sun hau midiya su gani, tamkar ba a cikin Iran ɗin suke ba, hankalinsu kwance. Saboda haka iyayensu su kwantar da hankalinsu kuma su daina tunanin cewa suna cikin tashin hankali. Yadda suke jin labari ana yaƙi, su ma haka suke samun labari ana yaƙi, ba sa ganin komai. Saboda haka suna cikin kwanciyar hankali. Sako ne da Allah kuma sharing ɗinsu ga iyayen waɗanda suka tura 'ya'yansu wato ƙasar Iran kenan, hankalinsu kwance, ba su ma san ana yi ba. Ƙarya ne wa'annan wanda suke tura wasiƙun nan zuwa majalisa, zuwa gwamnatin Najeriya. Ƙarya ne, saboda kawai su tayarwa 'yan Najeriya hankali ne, kuma su tayarwa iyayen waɗanda suka tura karatun nan hankali, amma suna cikin ƙoshin lafiya. Kuma in Allah yarda, zuwa an jima su da kansu za su fito su mana ƙarin bayani.